Yaƙi da cin hanci.
Da rashawa.
Da rashawa.
Da rashawa. Eh to, a abin da na gani dai an ce yau ce ranar yaƙi da cin hanci. So amma dama tari da yawa da inda ka ji an ce cin hanci, dole rashawa ta biyo baya ko?
Gaskiya ne.
Eh, yeah. So abun ya ɗan ja hankali na ni kaina sosai, wanda na ga hakan ya dace mu ɗan tattauna shi a wannan zaure namu na dandali.
Gaskiya ne.
Duba da cewa dama shi shirin dandali shiri ne da ke magana akan siyasa da jagoranci. So kuma idan ka duba za ka ga jagoranci ko kuma siyasa wasu abubuwa ne wanda ake yin su don a yaƙi cin hanci da dai makamantansu da rashawa. So Malam Auwal, bari in fara da kai, duk da dai kai ke hannun haguna, tun da ƙila a ƙa'idance in za a fara a ce da dama ko?
Za a ce
So amma ni na juya abun opposite ko kuma in ce in a negative way misali.
Haka ne.
Idan zan tambaye ka Malam Auwal, ya za ka kamanta cin hanci, me kake kallo a matsayin cin hanci? Idan zan baka wasu 'yan daƙiƙa ka yi bayani game da abin da ya shafi cin hanci, ya za ka siffanta mana cin hanci?
To a gaskiya dai abin da zan iya siffanta cin hanci shine kamar wanda Bature yana cewa corruption, shine yake kamar karɓar wani abu da cusa wa mutane wata aƙida wadda bata dace ba. Ko kuma cin hanci dai da rashawa. Ka kawo abin da bai kamata ba ko nuna ƙabilanci ko wani waye ta hanyar karɓar wani abu daga hannun wani.
Ok, taka fahimtar kenan. So Malam Jabir, ka ji abin da Malam Auwal ya ce. So wace irin gudunmawa za ka ba mu game da abin da ake nufi da cin hanci kafin mu je kai tsaye a kan ya cin hanci yake a Najeriya da dai makamantansu, wane irin naƙasu ya kawo, yake kawowa misali.
kawowa ƙasa.
Eh, mu ma na zaɓi cewa mu tattauna wannan batu na cin hanci tunda na ga yau ce ranar yaƙi da cin hanci ta duniya. Ko ba haka ba? Kuma a matsayinmu na matasa, wala Allah muna da wasu gudunmuwa da za mu ba da wanda zai kawo ci gaba da mafita, ko ba haka ba?
wanda zai kawo ci To kamar misali abin da ake cewa cin hanci da rashawa, wanda za ka zo ka ajiye ƙwarya ba a gurbinta ba. Kamar misali ka ga gaskiya kuma ka take, ko kuma ka san abin da zai haifar nan gaba, amma saboda son zuciyarka sai ka zo ka ce za ka bi wannan abin wanda kuma daga ƙarshe ba zai haifar ma da ɗa mai ido ba. To kaga kamar misali ko da wani abin da wanda za a kawo maka ga gaskiya ka gani, amma saboda abin da za ka samu wanda kake ra'ayi a kansa, to kuma za ka zo ka jefa miliyoyin mutane a baya wanda za su kawo musu gurɓataccen rayuwa wacce za ta kasance a baya za a zo ana Allah wadai da kai a baya ko da bayan ranka. Kaga a taƙaice da cin hanci da rashawa baya da kyau kuma baya da amfani. Domin yana kawo naƙasu ga ƙasa da kuma al'ummar ƙasa baki ɗaya.
Well, gaskiya mun gode sosai kun ba da taku gudunmawa dangane da abin da ya shafi cin hanci. So ni ma a matsayina na Muhammad S. Awal, shi cin hanci tabbas wani abu ne mara kyau. Wani abu ne da ke kawo koma baya a kowane irin al'amari, ba ma matakin ƙasa ba gabaki ɗaya. Saboda yanzu misali idan ka duba kamar yanzu ai jami'an tsaro ana sa su a shingen bincike don su riƙa bincikar duk wani mota da ta zo ko yawa, don ta irin wannan hanya ne za ka daƙile wasu da suke ɗauko wasu abubuwan laifi. Yawa, kar ka ce wai makamai kaɗai, a'a, akwai wani maybe irin miyagun ƙwayoyi, Wani makamai ɗin da dai makamantansu, ka gane?
Gaskiya ne.
Wanda zai kawo illa ga ƙasa baki
Yawa, wanda zai kawo illa, zai cutar da al'umma, ko ba haka ba? Shi kuma kullum jagoranci ko kuma shugabanci ai ana yin shi ne bisa muradin kare haƙƙoƙin al'umma, ko ba haka ba?
haƙƙoƙin al'umma.
Dukiyarsu, lafiyarsu da dai wasu ma'amalolinsu. To kaga cin hanci ya taka rawa wani sa'i ta hanyar su jami'an tsaron wa'anda suke shingen bincike.
Shingen bincike.
Yanzu irin wannan ka ga direba ya taho kawai saboda sauri zai ba da ₦10 ko ₦20 ko ₦50 makamantansu.
Ba za a duba abin da ya ɗauko ba, sai kawai a bar shi ya wuce.
Ba za a yawa kaga Yawa, kaga wannan cin hanci ne.
Cin hanci ne da rashawa.
Eh, ana kuma kamar a makarantu haka ko jami'o'i haka da sauransu, wani zaka ga.
Ɗalibi bai cancanta a ɗauke shi ba, ya faɗi jaraba ko wani abu, za a ba da kuɗi, cin hanci da sauransu, yawwa,
Za a zo a sami exam officer
Gaskiya ne.
don a a wuce da shi.
A wuce ya wajen basa.
So duka da irin waɗannan abun akwai guraben ayyuka da makamantansu. So kaga shi ne cin hanci, whereby kuma wannan cin hancin da muke ta magana a kai shi ne ya kawo mana koma baya, ya kawo cikas a ƙasarmu. Ya gane? So a matsayin yau rana ta yaƙi da cin hanci, kaga idan muka duba za mu ga cewa okay, ya kamata ashe ta yaya ɗan ƙasa, mutum zai zama ɗan ƙasa na gari. Ka gane? Tsare gaskiya Da riƙon amana.
Da riƙon amana.
So tsare gaskiya da riƙon amana, wannan wasu hanyoyi ne na yaƙi da cin hanci.
Yaƙi da cin hanci da rashawa.
Saboda babu yanda za a yi ka samu mutum mai gaskiya da amana kuma ka same shi da cin
Yana aikata wannan ɗabi'a.
Yana aikata wannan ɗabi'a.
hanci. So kaga da irin wannan Yawwa, irin wannan abubuwan su ne suka muke da ƙarancin su a Najeriya.
Kaga ba zai yiwu ba.
Saboda na ga irin kaman me zan kira shi, kamar wani gidan jarida a dalilin wannan ranar sun ɗan bibbi musamman a birnin tarayya Abuja, suna bi layuka, suna jin bakunan mutane,
Ta bakin mutane.
Mutane, da ra'ayoyinsu.
Yawwa, da ra'ayoyinsu game da cin hanci Yawwa, kuma mafi yawanci za ka ga duk matasa ne.
da rashawa.
Ka gane?
Gaskiya ne.
Kuma haka ɗin za ka ga abubuwa ne, hakan hanya ce wadda ta dace, hanya ce wadda za ta kawo mafita. A taƙaice dai shi abin da ake nufi da cin hanci shine yin amfani da wani abu ta hanya ba daidai ba. Ya gurɓata.
Hanyar da bata dace ba wajen
Kar ka zata wai, yawwa, kar ka zata ba jami'an tsaro, me yake da suna, ba su cin hanci, ka gane?
Hanci.
Ko kuma duk irin wannan, kar ka zata shi kaɗai ne cin hanci.
Ba shi kaɗai ba ne wanda yake kawo cin hanci.
Kai kaɗai a matsayin kai kanka a matsayin
Kai a matsayinka ma za ka iya
Za ka iya ƙyamata abin, ka nuna ƙyamarka akan cin hancin da ake yi.
Yawwa, na matashi. Eh, yanzu misali abin da nake nufi a nan, a matsayinka na matashi, matsayinka na Malam Awal, ga Malam Jabir, sai a ce Malam Jabir wani honorable ne, let's say wani ko minista ne ko commissioner, makamantansu.
Haka.
Kai kuma kai ne wakilin matasan unguwarku. Ka gane?
Gaskiya ne.
Sai matasan unguwarku sun wakilta ka, duk wani abu a matsayin jagora, duk wani abu da zai fito ta hannun wa yake da suna?
Malam Jabir.
Malam Jabir, dole sai ya shigo ta hannunka. Malam Jabir sai ya zo ya ɗauki 100,000 ya ba da, ya ce a ciki kai a matsayinka na babba ka ɗauki 10,000, ko kuma ya ce maka a cikin wannan kuɗin bai so ka taɓa ko sisi a ciki. Face dai ka kai ma matasan unguwar kuɗin nan, ka raba shi, ka kasafta shi, kowa ya samu. Kai kuma sai ka zo ka cire 50,000 a ciki.
A ciki,
Whereby ka san fa cewa ga yanda kuka yarjejeniya. So kaga ta wani ɓangaren ka ci amana kuma ka yi cin hanci. Ka gane?
Gaskiya ne.
So duk irin wannan abubuwan su ne wannan rana duk tana yaƙi da irin wannan al'amuran, ɗabi'un ne haka da sauransu.
Irin wannan ɗabi'u
Sannan ai idan muka duba yanzu a Najeriya, ai muna fama da babbar matsalar da tafi addaban mutane shine rashin tsaro.
cin hanci da rashawa.
Bayan cin hanci misali, yawa
akwai rashin tsaro da ya addabi al'ummar wannan ƙasa.
Good.
Gaskiya ne.
To idan ka duba za ka ga me ya haifar da shi.
Duk dalilin cin hanci da rashawa
Hadda
cin hanci da rashawa.
ne abin ya faru.
Ka gani? So kaga cin hanci ya zama shine ummul aba'isi na duk wata matsala.
Ya haddasa wani abin da yake fama da ake fama
Fama da shi a wannan ƙasa. Gaskiya ne.
Saboda yanzu akwai ƙasashe wanda ina ga da a kama ka da laifin cin hanci, gwamma a kama ka da wani laifi na zina ko kisa da dai makamantansu.
Ko dai wani laifin da wanda za ka yi.
Sannan baya ga haka, akwai ƙasashen da in ka duba za ka ga akwai jagororinsu, wasu shugabanni haka wanda saboda bisa dalilin cin hanci an sauke su da dai makamantansu.
Wasu ma
Wasu ma an kulle su har Masha Allah.
kulle su. An sauke su.
Ka gani? So a Nigeria duk da dai haka ɗin ya sha faruwa, saboda in ka lura kamar wannan hukumar ta EFCC kusan duk dan irin haka.
Hukuma ce mai yaƙi da
Yaƙin cin hanci da rashawa da sauransu, amma in ka duba sai ka ga kaman wani sa'in kawai dai suna ce.
Kawai dai ana amfani da ita amma ba ta aikin da
Gaskiya ne.
Yawwa, da ya kamata.
kamata.
To kaga dai akwai irin wannan abubuwan.
Yake faruwa sosai a ƙasa nan.
So wannan kuma shi ya kawo mu kaman yanzu, Malam Jabir, idan muka duba, Malam Awal, Kano, Kaga Kano za ka ga jiha ce ta Hausa Fulani ko?
Na'am.
Fulani.
Eh, Hausa Fulani. Abin da ya sa na ce Hausa Fulani, idan ka duba
Duk inda ka ga Bahaushe za ga Fulani.
Za ka ga a wheel chart ma na Najeriya, na arewacin na Najeriya ma gabaki ɗaya arewaci ana kiran abin Hausa Fulani ne. Ko ba haka ba? Haka ana kiran suna Hausa Fulani ne saboda dalilin cewa babu yanda za a yi ka rabe Bahaushe da Bafulatani.
Haka ne.
Auratayya ta riga ta shiga, zamantakewa yawa.
Mu'amalar yau da ya haɗa.
kullum
Eh.
An riga an zama ɗaya.
To amma Malam Jabir, sai nake kallon wani abu, wani dalilin da ya sa na ɗauko wannan magana shine wani abu da na ga yana yawo a kafafen sada zumunta, musamman ko da yake ni dai yau na ga maganar, shine na cewa gwamna ya naɗa wata mata, duk da dai ban ma tsaya na bibiyi sunanta ba da sauransu, amma labarin tabbas sahihi ne, saboda akwai abubuwan da in ka ga ana tattauna shi to za ka ga tabbas mai mahimmanci wani sa'in, ba ma wai magana mai mahimmanci, a'a, za ka ga abin ya ma wasu ciwo ne.
Abu ne mai muhimmanci. Ya taɓa zuciyar wasu.
Wasu kuma ya yi wa wasu farin
Yanda shi abu al'amari na duniya, in yayi ma wasu daɗi, wani zai masu zafi.
Wasu zai
So amma abin da ya sa na kawo wannan magana a nan, saboda ai wannan zaure na dandali muna tattauna al'amuran da suka shafi siyasa ne. So kuma wannan abu ne da aka yi a siyasance da kuma ta fuskar jagoranci. Ba komai ba ne illa Abba Gida Gida, Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano kenan, ya naɗa wata matsayin SSA. Ka gane? So kuma wannan naɗin da ya bata shine SSA ce ta Fulani wadda za ta dinga lura da hidindimun Fulani don su samu ɓangaren Fulani, don su samu roman demokaradiyya.
Ɓangaren
Demokuraɗiyya, gaskiya ne. Kaga anan ana nufin su an ware su ne ko ba sa cikin gwamnati ne ko ya aka yi ne? Abin da nake so in fuskanta a wannan naɗin da aka yi.
A'a.
Abin da na fuskanta kamar ita an ware ta a matsayin ta za ta wakilci 'yan uwanta Fulani.
Fulani. To su ba sa cikin gwamnati ne sa aka zaɓa musu SA?
Eh, shine yanzu Sorry, abin da ni nake so, ina so ne kai Malam Jabir ka ba mu ra'ayinka game da wannan naɗi.
Dalilin abin da sani da na fuskanta?
Ka gane game da
Ni abin da na fuskanta game da wannan naɗi da aka yi, sakamakon idan an ce Hausa Fulani, kamar yadda ba a taɓa raba hanta da jini, Haka ba a raba Hausa Fulani shine ake zama ɗaya, tunda an riga an zama ɗaya.
Jini.
Sakamakon akwai mu'amala yau da kullum da kuma auratayya ta shiga ciki. To dalilin da nake abin da ya sa na fuskanci haka da aka naɗa ta a matsayin SSA ka ce ko? Sakamakon Hausa Fulani, Hausan Hausawa sun fi Fulani yawa da ɓangaren mu'amalarsu. To maybe su Hausa sai sun fi amfana dimokuraɗiyya a kan su ɓangaren Fulani.
Fulani.
To sai nake tunanin hakan ne ya sa sai aka jawo ta ita ma domin 'yan uwanta ɓangaren Fulani su ma su ɗebi roman dimokuraɗiyya.
Idan ka ce haka, to ya za ka yi da cewa kaman a ɓangarori na ra'ayoyin mutane da na gani, ka gane? Mutane ai suna jayayya ne duba da cewa a'a, ai shi kanshi Abba Kabir Yusuf Bafulatani ne.
Bafulatani ne, ƙwarai.
Ɗaya kenan. Mataimakin shi, shi kanshi Bafulatani ne. Ko da ba Bafulatani shi yake, ko da yake babu yanda za a yi ka ga wani wanda ba Bafulatani ba yana jagorantar ƙungiyar Fulani ko kuma ƙungiyar, a ce kai yanzu sai a ce kai Igala ne, irin yaren Igala wanda suka fito daga
Gaskiya ne.
Na gane su, Kogi,
Kogi haka, to sai a ce ga ka kana jagoranta ƙungiyar Yarbawa.
Kana jagorantar su.
Kaga abu ne akwai ayar tambaya.
Ba zai yiwu ba. Abu ne,
Yawa.
Akwai alamar tambaya.
To yawa, to a bisa ra'ayoyi da na gani, mafi yawanci duk suna koke ne akan cewa wannan ƙabilanci ne, wannan nuna bambanci ne.
Gaskiya ne.
Ka gane? Ya kamata da aka, in har za a ce za a naɗa wata SSA ta Fulani, to sai dai a ce ta Hausa Fulani, ko kuma a ce to tunda so ake a kawo rabuwar.
Za a naɗa.
Su ma Hausawa sai a ba su.
Ka gane? Sai su ma Hausawa
Sai a
Sai a ba su.
sai a ce
ba su ma a ce a zaɓo wani daga ciki sai a ba su.
gaskiya ne.
Sai a ba su, saboda ai abu ne na jagoranci.
Jagoranci.
Kuma jagorancin al'umma wanda suke ƙabilu da yaruka daban-daban, wanda duk suna zaune a guri ɗaya. Kaga ai
Ehen, kuma wannan ma kamar in ka kalli Hausa Fulani ai sun kaman sun cure.
Sun cure, sun zama
Sun cure saboda yanzu duka mu uku ɗin nan da muke ciki nan babu sometime kila in ka tutse aka yi me ake cewa tankaɗe da rairaya, sai ka ga dole Ko da yanzu ina ikirarin cewa ni cikakken Bahaushe ne, amma kila in za a bincika kakanni da
Gaskiya ne. Aka bincika.
Bincika, tafi kakanni da kakanni.
kakanni, dole ko ta ɓangaren uwa ko ta ɓangaren uba,
Ko ta uba.
Gaskiya ne.
sai ka ga dole ina da tsatso da Fulani.
Gaskiya ne.
So idan ka ga mutum a arewacin Najeriya kawai cewa yana ikirarin shi Bahaushe ko Bafulatani, so ina ga ba abu bane na tada jijiyoyi ko kuma na a dinga ƙoƙari a kawo.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu in ka duba akwai a kafofin sada zumunta, akwai kamar TikTok da akwai wasu suna nan suna wata gwagwarmaya na kan cewa Hausa zalla, ya gane? Cewa Fulani, ka gane, sun cuci Hausawa sun ka gane?
Kamar yadda aka yi faɗan da aka yi na makiyaya da manoma.
Tarbiyya da waye Manoma.
Yawa.
Wannan ma shi ma illa ne.
Shayi kwanaki
Kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙalubalantar wannan haɗakar. Manoma da makiyaya.
Da makiyaya, ƙwarai da
Kullum a cikin wannan rikicin ake tun tale-tale, kuma yanzu an ƙi a kawo ƙarshen wannan rikicin.
To kuma idan ka diba manoma da makiyaya, su waye manoma, su waye makiyaya?
Shine manoma Hausa Fulani ne.
Kaga duka dai Hausa Fulani ne gaba ɗaya. Duka dai su inda aka ƙara haɗuwa dai.
To, ka gane, in ba dai ɓangaren kamar irin su Benue ɗin nan da ake samun matsalar cewa can ma Fulani ne da me suke da yan kamar Tibabe haka da dai wasu yaruka, ina ga mafi yawanci haka wa'annan yarukan ne.
Fulani ne Da haka suke rigingimun da suke faruwa.
So ka ga dai gaskiya in na fahimce ku, ni abin da nake nufi a nan, shin yin haka da Abba Kabir Yusuf ya yi na naɗa wata mace SSA ta Fulani kaɗai ba ta Hausa Fulani ba, ko kuma da ya naɗa ta a matsayin ta Fulani kaɗai ba a naɗa wata ta Hausawa ba.
Ta Hausa
Hakan shin yana daga cikin tsarin demokuraɗiyya ko kuma yana daga cikin wani abun da zai kawo ci gaba? Misali kamar yadda tunda yanzu mutane wasu sun fara ganin an fara nuna bambanci da wariya.
Kamar an fara nuna wariya.
Haka ne.
Ka gane? So ni shi ne nake tambayar, nake so in ji ra'ayinku game da haka.
To, gaskiya dai ta in dai gaskiya za a bi, tunda dimokuraɗiyya ake yi. Tunda an ware ta Fulani, to kamata su ma Hausawa sai a ware nasu. Tunda ba zai yiwu a ce ai Fulani zai yi jagorancin Hausa Fulani gaba ɗaya ba. Dalilin kuma bambancin yare. Su Fulani suna da yarensu daban wanda kuma Hausawa ba su fiye jinsa ba.
Haka ne.
Sakamakon su kuma Fulanin suna jin yaren Hausawa kuma su ji yarensu.
Jin yaren Hausawa.
Su kuma a akasin haka kuma Hausawa suna jin iya yarensu kaɗai. Kaga wannan in dai ana so a samu maslaha, sai kamata a ce su ma Hausawan sai a ba su su ma wannan muƙamin. Sai a naɗa a ciki.
Gaskiya ni ma ina bayan ka. Wannan shine ra'ayina. A ƙa'ida kamata a ce su ma Hausawa an ware musu nasu SSA ɗin, tunda gwamnati ce kuma gwamnati ta kowa da kowa ce. Ba iya Fulani za a ware SSA Fulani ba. Ya kamata a ce su ma Hausawa an samu musu wata, tunda abu ne na roman dimokuraɗiyya
Hausawa an ware musu.
Dimokuraɗiyya.
wanda kowa kuma ya shafi kowa.
Zai amfana duk wani ɗan ƙasa wanda zai amfana da shi.
Gaskiya ne.
Okay. So, and har yanzu dai muna cikin jihar Kano ɗin, ka gane? Saboda akwai wannan chairman na APC.
Chairman Party.
Chairman party na APC, yawa, Abdullahi Abbas kenan.
Abdullahi Abbas.
Ban san ko kun ga wani kalamin da ya ba wanda ya zama cikin kalaman da suka yamutsa hazo a fagen siyasa a jihar Kano.
Gaskiya ne.
Na gani ni ma yana yawo.
Inda yake cewa 2027, 2027 ko Kano ta zauna lafiya ko ta yamutse,
Wai ko a ba mu 27, ko a ba su mulki, yauwa.
Ko ta yamutse, sai sun
sai sun ture
Sun tura Abba
ture gwamnatin Abba.
Abba Kabir Yusuf misali. Ka gane?
Kaga wannan kalaman tunziri ne.
To yanzu Yawa, shine Malam Awal, a matsayinka na matashi kuma mai hangen nesa wanda ke da manufa ta cewa shi kanshi zai iya tsayawa takara.
Takara.
To sai ga shi wani wanda ake gani yawa suna fitowa daga wasu wanda ake kallo jagora haka da sauransu, ya
Wannan kalamai suna fitowa daga bakinsa.
Matsayinsa na shugaba kuma.
kake gani? Eh, na shugaba.
Gaskiya ne.
Shin ya kake ganin irin wannan abu?
Gaskiya abin da nake gani akan irin wannan, gaskiya matsala ne babba, saboda kalamai ne da basu dace a ce shugaba ne ya faɗi su ba. Yana a matsayin shugaba, bai kamata a ce kalaman tunziri ko wasu kalamai wanda basu dace ba suna fitowa daga bakinsa. Wannan yana nuna wa 'yan baya ko matasa masu tasowa irin ɗabi'unsu a wannan harka ta siyasa. Kuma wanda su wayannan matasan da suke tasowa su ne ƙashin bayan al'umma, kuma su ne za su zo su zama shugabanni nan gaba. Ina ganin su in suna ganin irin wannan abun, to Za su ɗauki ɗabi'un wa'innan shugabanni, tunda har shugaba yana iya fitowa yi kalaman tunziri. Kaga gaskiya akwai matsala ba ma ƙarama ba.
Na fahimce ka. Duk da dai kafin in kai ga ɗorawa ga abin da Malam Awal ya ce, Malam Jabir, kuna cikin Kanan nan kuma kuna kallon abubuwan da suke faruwa a Kanan nan.
Gaskiya ne.
Ya kake kallon wannan magana ta Abdullahi Abbas?
Yes, kamar irin haka ta taɓa faruwa gare shi a 2019.
A baya baya 19, wannan ba wani sabon abu ba ne ba ma.
Da yake faɗa da yake cewa
ko da tsiya, ko da tsiya.
Ko da tsiya.
Tsiya tsiya.
Gaskiya ne. Wannan ba sabon abu ba ne.
Kaga wannan ya koma baya ne jihar Kano da kuma ƙasa baki
Wannan slogan ɗin Na ji wannan slogan dan ba zan manta ba, ya ɗan yi tashe wannan slogan ɗin.
Wannan sosai ma. Sunan ma sai da
Kamar irin yanki yawa kamar yankin nan irin su Suleja, Niger State, na kan ji 'yan siyasa su wani sai sukan ce ko da tsiya, ko da tsiya tsiya.
sai da jam'iyya
Kaga daga nan, ai daga nan ne, daga nan ne.
Ashe daga wajen
Kuma duk abin da ka ji an ce tsiya,
Ai an samu ba a neman ta.
ba
To kuma ga a matsayinsa na shugaba wanda mutane kaga shugaba aka ce maka shugabanci siffa ce ta Allah, tunda har Allah ya kira kansa Almaliku, kaga ma'ana mai mulki.
Mutane suke koyi da shi.
To duk wanda kuma ga Allah ya zaɓe sa ya ba sa mulki, kaga kamar yana kwatanta siffar Allah ne gare shi. To kuma kaga wannan abin da yi ba daidai ba ne ba.
Ba daidai ba ne.
Bai saba da addini ba, kuma bai saba da diplomasiya ba. Kaga dai hakan yana kawo koma baya.
Kuma ni Idan kamar yadda duk kuka ce, duk da dai zan ari bakin ku ne in ci albasa misali, da ta ɓangaren kai Malam Awal da ɓangaren kamar yadda kuka ce, tabbas a yau ya kamata duk wani jagora ya riƙa tuna cewa shi madubi ne, musamman jagora na siyasa.
A riƙa tausasa kalamai.
Yawa, mutum ya dinga tausasa kalamai da sauran.
Irin kalaman da
Sannan su kansu mabiya da za su dinga ganewa, saboda ai ana diba nagarta
wajen zaɓar jagorori,
nagarta ta mutum, ta jagora, wani sai hadda kalamai.
Hadda kalamai.
Gaskiya ne.
Tunda masu hikima sun ce baki shi ke
Shi ke yanka wuya. Tun daga nan kun san me manufan mutum, kun san abubuwan da yake shi.
So kaga idan za mu duba, da a ce mabiya su kansu suna diba nagartan mutum, saboda ai duk abin da kake furtawa shi ke fassara waye kai.
Waye kai.
Ka gane?
Ɗabi'unka, Gaskiya ne.
Ɗabi'unka misali, ka gane? Sannan abin da ni nake ma so in tambaya a wannan gaɓai shine, shin Malam Jabir, menene sanadi ko kuma menene sila da harshe Abdullahi Abbas zai zo ya yi irin wannan magana? Saboda in na duba dai, ni dai a iya kewaye na da kuma abubuwan da nake ji nake gani a jihar Kano, mutane suna ɗan san barka ga shi Abba Kabir Yusuf, ya gane? So amma duk da dai wasu suna cewa dalilin da ya sa wa yake da suna Abdullahi Abbas ya yi wannan magana yana da nasaba da irin ɗaiɗaikun wannan matsalar tsaron da ke ta tunkaro Kano, wanda da a makwabta ake jinta.
ake Da ake jinsa a maƙota.
So me ra'ayinka?
Dangane da abin da yake faɗa na irin wayannan kalamai wayanda ba su dace ba, wanda bai ma cancanci a ce daga bakinsa suke fitowa ba, duk da dai a matsayinsa na shugaba, chairman party na APC. Kaga hakan ya zama koma baya, kamar yadda Bature yake cewa "Nobody above the law."
Sosai.
Kaga yana ikirarin cewa kamar shi, tunda suna da federal government, suna da sama, To duk yadda za su yi, ko ma menene zai faru, yana ganin ya fi ƙarfin doka ta yi aiki a kansa ko a ɗauki hukunci a kansa.
Suna da gwamnati kuma suna da duk yadda za su yi, ko ma me zai faru. Su sun A kansa,
To yana da gadara da
Yanzu kai dai, idan na fahimce ka, sorry, idan na fahimce ka Malam Jabir, kana ganin kasancewar Abdullahi Abbas yana ga irin abun nan da ake cewa mai uwa a gindin murhu.
Kaga
Kana ganin shine yawa Shine dalilin da yasa har yake tinƙaho, yake wannan, yake wannan, duba da cewa kaga kenan idan aka ce maybe an fi su a jiha, tunda in ka lura da jihar Kano, gwamnatin ANPP ko NNPP ce take juya Kano misali.
Yawwa, ba ta bari ya kwana da yunwa ba. Yawwa, yake tinƙaho, yake faɗa wa'innan Gwamnatin NNPP ce
To amma shi tunda shugaban jam'iyyar APC ne na jihar Kano, Kaga su suna da shugaban ƙasa kenan.
Jihar Kano. Su suna da shugaban ƙasa.
A irin naka opinion ɗin, kana ga wannan yana daga cikin dalilin da yasa yake bugun gaba yayi.
Yana daga cikin abin da ya ba sa dama yawwa yake abin da ya ga dama.
Okay. So wani ƙarin haske.
Wani ƙarin haske sai duk irin wannan yana kawo koma baya a cikin al'umma da bai kamata a ce daga bakinsa
irin wa'annan abubuwan suke fito
maganganun suke fitowa ba. Kaga
To ai ba ka gani Malam Awal, ko saboda shi duk inda aka ce siyasa, aka ce jam'iyya, dole akwai jam'iyyar adawa, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
Ita siyasa ba ta yiwuwa sai da adawa.
Yawwa, sannan akwai yarfe na siyasa da dai makamantansu. So shine nake kallon ƙila su jam'iyyar APC, musamman irin Abdullahi Abbas, suna kallon Akwai kurakurai wajen tafiyar da wannan jagoranci na shi Gwamna Abba Kabir Yusuf.
Gaskiya ne, su suna ganin akwai kurakurai, kuma hakan ba wani abu bane ba. Dole ita siyasa, abin da ake so, adawa tana ɗaya daga cikin abin da take ƙara ƙarfafawa gwamnati gwiwa har ta haɓaka wasu ayyukan da take yi. Tana ƙara wa gwamnati ƙaimi wannan adawar da ake yi, gaskiya ne. Amma kuma adawar a rinƙa sanin irin wadda za a yi.
Irin wadda za a yi, tsaftatacciya
A rinƙa yin tsaftatacciyar adawa wadda ba sai an zagi wani ko an ci mutuncin wani ba.
Na gane, na fahimce ka. Idan dai dan na fahimci, na haɗa ra'ayoyinku waje ɗaya, na sa shi a faifai, na duba dukanku kuna ba ku goyi bayan irin wannan abin da irin wannan kalamai na shi Wannan to koma dai miye, tabbas a nawa ɓangaren nima ina kallon wannan kalamai ne na tunziri wanda bai kamata a ce jagora irin wannan
Gaskiya, kalamai ba su kamata ba.
Matsayinsa na shugaba.
Yawa yana furta irin wa'annan abubuwan ba.
Yamutsa hazo.
Yana yamutsa hazo. Kuma shi da irin wannan abun, an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa, kuma mai hankali shi ke gane ɗan gishin kwaɗo ake cewa ko.
zurfin
So ai mutane za su yi alƙalanci, duk da dai har yanzu al'ummar Najeriya suna kallon wani sa'in wani zaɓen ko sun yi ba abin da suka zaɓa ake ba su ba.
ake ba
Eh.
Sannan ni kuma in na dubi kamar yadda aka sha gwagwarmaya game da kujerar Abba Kabir Yusuf, wanda can baya lokacin 2019 Suka faru, a ake ganin cewa shi ya ci, aka danne, aka inconclusive da sauransu, har ya kawo wanda duniya ta shaida ko kuma Najeriya ta shaida.
irin abubuwan da suka faru. aka yi inconclusive, aka yi waye,
Saboda in za ka lura, duk da dai dama wannan yana daga cikin tasirin jihar Kano a arewa, saboda ba zan manta ba har wasu jihohi sun dinga taya Kanawa faɗa akan
wannan issue ɗin, musamman a 2019.
Ya shine a 2019 shine aka inconclusive dama ko.
Shine.
Sannan still Abba ya zo ya ci haka ɗin, zaune ba me ake ce, zaune ba ta ƙare ba.
Haka ne.
Ka gane? So aka yi ta tashi faɗi, threat na kotu da sauransu, har dai ya zo ya nasara.
Allah za a dawo.
Ka gane? To shine nake kallon tunda wannan ne zai baka, zai nuna maka cewa ai Kanawa suna yin shi, Kanawa suna son shi. Don haka irin wannan yarfe na shi Abdullahi Abbas ba na tunanin za su wani tasiri. Ina kalla duk da dai Kanawa wani sa'in in ka duba za ka ga kaman ba a masu gwaninta. Dalili na na cewa ba a masu gwaninta, in ka dubi irin su abun da ya faru da Kwankwaso, irin Kano dai kawai sai Allah kawai.
Sai Allah.
Ka gane?
Gaskiya
Ba a samun masoyi na dindindin ba, kuma a samun maƙiyi na dindindin.
Ba a gane macito sai miya ta ƙare.
Yanzu nan to amma Sai miya ta ƙare. Sai nake kallon ƙila akwai yiwuwar shi Abba Kabir Yusuf a tafiya tashi, a yanayin jagorancin nashi, tunda mutane suna son barka, ko da irin su Abdullahi Abbas jam'iyyar APC suna wasu yarfansu da sauransu, wannan ba zai yi tasiri a zukatan al'umma ba a yanda ni nake hange. Ban san ta ɓangaren ku ba.
Gaskiya ne, ba gaskiya ba lallai yayi tasiri ba. Amma kuma ta wani ɓangaren zai yi tasiri. Tunda su ba magana suke akan za a bi ka'ida ko tunda cewa aka yi fa ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Kaga za a yi amfani da ƙarfi ne. To suna nuna wa gwamnati dole sai ta ƙara tashi tsaye. An inganta harkar shari'a da waye da waye. Kaga wannan ɓangarori ne da dole ya kamata gwamnati ta fuskance su kuma a gyara wannan ɓangarori, duk da dai su ma suna ɗaya daga cikin ɓangarorin da muka fara tattaunawa akan matsalar cin hanci da rashawa.
Sosai sosai, na gane.
Ɓangaren shari'a a wannan ƙasa ya samu matsala sosai da sosai. Gaskiya ana samun wannan issue ɗin.
Sosai, ai mutane ma da dama, Malam Awal, ko kuma masana da dama sun sani cewa ɓangarorin da suke kawo ma ci gaban ƙasa na ƙasu, ɓangaren shari'a na ciki.
Gaskiya ne.
Dama ɓangaren, saboda idan da a ce duk lokacin da aka kama mutum da laifi har laifin ya kai a kai shi kotu, ana zantar da hukuncin da ya dace.
Ya dace.
So kaga da yawa to amma kaga wannan tasirin cin hanci din
Duk wannan abun za a samu raguwarsa.
Da rashawa. Kaga masu uwa a gindin murhu abin bai cika tasiri a kansu ba.
da rashawa. Sosai.
Shari'a
So tasirin wannan cin hanci da rashawan ya zo ya sa
Ya mamaye zukatan mutane.
Ya mamaye shi dai ɓangaren shari'a misali.
Ɓangaren shari'a.
Yawa, so ka gani, so kaga ta maganar Kamala Awal, ina ganin tabbas ƙila wakala irin wannan Ne su kansu suke tutiya da shi. Ka gane?
Gaskiya.
Tunda wani sa'in za ka ga duk mai uwa a gindin murhu zai ga a ba kotu ba ce. In an je
Ba kotu ba ce, mu je in za a je, in an je ai mu ne kaza da kaza. Irin wayannan abubuwan suna faruwa.
Yawwa, ya gane. Yawwa, to da makamantansu dai.
Ce ba zai
Da Malam Awal. Wannan dandali na wannan zaure na dandali, kamar yadda na faɗa muku, muna tattauna al'amura ne da suka shafi siyasa da jagoranci.
Gaskiya.
So idan muka duba za mu ga Najeriya yau ka ji wannan abun daban, gobe ka ji wannan daban, jibi, kullum kowace rana dai da abin da take zuwa sabo.
Da abin da
Kullum sai ka ji update.
Kullum sai ka ji update da 'yan TikTok ko? So abin kenan. So wani kai akwai ma wanda zan ce zai yana ma mutum daɗi kuwa. Eh? Da sai in ce kila wani ya ma daɗi, wani ya baka takaici, wani yanzu kamar
Gaskiya dai mafi aksari marasa daɗi ne.
Ka dai ji batu. Saboda kaman abin da aka tashi da shi da ya ci man tuwo a ƙwarya shine game da odar da shugaban ƙasa ya ba shugaban rundunar tsaro, wanda har aka kai abin majalisa na cewa sojoji su tafi Benin, ƙasar Benin, su kai ɗauki ƙasar Benin don kawo masu taimako na gaggawa da sauransu. So ka Ehen, idan ka lura sai ka ga shin kaman a ce ga duhu, kana tare da duhu ne kana kai haske.
Aka yi yunƙurin yi mata.
Ke wani gidan, ga duhu a gidanka amma kuma kana haska wani gidan.
Kana ƙoƙarin ka haska wani gidan.
Haska wani gidan.
Gaskiya ne.
Kuma za ka ga al'ummar Najeriya suna ta koke, suna ta tofa albarkacin bakinsu, musamman yankin Arewa inda matsalar tsaro ta fi addaba. Shin duk da cewa kundin tsarin mulki ya ba shugaban ƙasa dama, kuma kasancewar ECOWAS, yawa, ka gane?
Shi shugaban ECOWAS.
To amma sai nake kallon shin me yasa shi kanshi bai amfani da wannan damar ba ya daƙile ko kuma ya gama yawa irin wannan yawa, saboda shi abu ai ya kamata ka gama da cikin gida ko kafin kai tunanin
Sannan ka je
Kafin ka je dawa ba.
kaiwa waje. Yawa.
Kaga shine yake cewa gida bai ƙoshi ba
za a kai dawa, eh.
An kai wa
Ƙwarai da gaske.
So me opinion ɗinka, shin ba ka ganin wani abu ne da ƙila shugaban ƙasa yake don ya burge duniya da dai makamantansu?
Eh, kusan hakan ne. Tunda ake cewa ga gidan ga gida bai ƙoshi ba za ka ɗauka ka je kai wa dawa. Abin da ake fama da shi a ƙasashen ka na kidnapping, bandit, duk gasu nan barkatai suna faruwa. Kaga kwanakin baya an samu hare-hare wanda ba su yi wa mutane daɗi ba. An je makaranta guda an saci yara sama da 20. Bayan nan kuma a Niger an je an saci yara sama da 300 ma. Kaga duk irin wannan matsalar insecurity ne kawo haka.
Sosai, eh.
Amma kuma bai magance matsalar gida ba, kuma ya tafi zai je can wata ƙasa domin a daƙile, tunda an yi yunƙurin yi musu juyin mulki. An daƙile shi, to kuma ya kai masu ɗauki. Kaga wannan shine ake cewa gida bai ƙoshi ba an kai wa dawa. Kaga sakamakon a ce ya zo ya magance matsalar da ke faruwa a ƙasarsa Najeriya. Duba da irin yanayin rashin aikin yi ma da ake fama da shi, a zaman banza, faɗan daba wanda ake fama da shi, duk dai ga su nan abubuwa ne wanda za a ga bai kamata ba.
Da suka addaba al'umma. Gaskiya ne.
Duk ya kamata a kawo a magance su wannan da rashin aikin yi. Matasa za a gansu yara ƙanana, komai dai gashi nan dai abu dai ba daɗi. Za ka yi ta ganin suna ta faruwa. Kaga duk irin wannan wanda nauyi ne wanda ya rataya a wuyansa. Ya riga da ya sauke shi.
Eh, to amma idan ka ce haka, Malam Jabir, ai duk yanzu a arewacin Najeriya ko kuma duk wasu jihohi da suke fuskantar wannan matsala ta faɗan dabar, ai suna da gwamnoni. Shin me gwamnoninsu suke yi?
Gwamnoninsu suna iya bakin ƙoƙarinsu. To amma kuma kar fa ka manta dole sai an haɗa kuma da shugaban ƙasa, sai ya ba da gudunmawarsa. Tunda duka gaba ɗaya suna under Harkar tsaronsa.
Harkar tsaro ce.
Suna
Kuma 'yan sanda da waye duk suna under ita federal government.
Federal government da sojoji da DSS.
So, Idan na fahimce ka misali, Malam Awal, tunda da kai da Malam Jabir kusan ra'ayin ku ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Idan na fahimce ka cewa gwamnoni kenan a wannan ƙadamin ba su da laifi, duk laifin shugaban ƙasa ne, shine bai yi abin da ya dace ba ko
A'a, ba wai ba su da laifi ba ne ba. Ya kamata su ma su mai da hankalinsu tunda akwai hukumomi wanda su ma suna ƙarƙashin gwamnatocin jihohi ne. To ya kamata su ma su mai da hankali akan daƙile wannan abun, saboda gaskiya gwamnoni mostly Gwamnonin jihohi suna da hannu a cikin taɓarɓarewar al'amuran irin harkar daba da waye da waye.
Yanzu Kafin ma mu yi nisa duka, shin mu dawo kan shi shugaban ƙasa bisa wannan umarnin da ya Bayar.
bayar.
Ta wani ɓangaren ni fa bana ganin laifin shi, saboda a matsayin shi na shugaban ECOWAS, shi ma wannan duka yana daga cikin ayyukan da suka kallafa akan shi ne yake gudanarwa.
akan wannan hukuma. Gaskiya ne, kuma mostly idan ka duba za ka ga duk ƙasar da aka yi juyin mulki, shi yana mai da hankalinsa sosai akan wannan ƙasar, saboda ko tsoron abin da suke ji ne ko
Wa'anda suke
Kai zai faru a ƙasar.
Eh, gaskiya ne.
Ok, yanzu dai na fara gano inda kuka bullo.
Gane?
Na gane, ka gane? Ok, kaga
An yi a Burkina Faso, an yi a yanzu gashi ana yi a Benin. Tun farko ma, tun daga su Nijar, in ka duba Najeriya har saɓani ta samu da Nijar akan irin wannan issue din na
Da Nijar sosai.
Juyin mulki.
Juyin mulki ya
To yanzu kaga ya faru a Benin, Najeriya ta yi ƙoƙarin daƙile wannan juyin mulki.
Wanda kuma yanzu ba ga wani raɗe-raɗi da ake, ban san ko kuna da sahihin labari akan akwai wata sahihiyar wannan wanda ake cewa jirgin abin nan, jirgin Air Force na Najeriya ya yawa Burkina Faso wanda ke ɗauke da mutum goma sha ɗaya 11 ko Ya, to kaga ni dai
Najeriya, a riƙe shi a ƙasar Burkina Faso. Na gani har da sojoji mutum a cikin wannan jirgi. Wannan kamar irin wani saɓani ake samu tsakanin ƙasashen da sojoji suke mulki da kuma farar hula.
Ana samu,
Saboda idan ka lura, ita Najeriya har yanzu, ta bakinka dai, ta tsaya tsayin daka daƙile juyin mulki, sai an tafi da demokradiyya, ko ba haka ba?
wajen daƙile Gaskiya ne.
Abin da suke fata.
Sannan a matsayin Najeriya ana kallanta babbar yaya, wanda kuma mafi yawanci dama duk shugaban ƙasar ta shi ke zama shugaban ECOWAS.
shugaban ECOWAS.
So kaga ana kallon abun kunya ne a ce kuma cewa
Musamman ma a wannan yankin na West Africa ne ko?
West Africa,
Kusan ƙasashe da yawa daga 20, kusan ƙasashe nawa aka yi juyin mulki a wannan shekarar ta 2025?
Nan datse Duk da dai ai ita ma amma kusan ƙasashe nawa haka ne, har yanzu Najeriya tana kallon, inda na fahimce ku, cewa tana cikin ɗarɗar cewa abin da ya faru da wa'annan ƙasashen zai iya faru kai zai faru da ita
ɗarɗar na tsoron kar ya zo ya faru
zama abin kunya a
a idon duniya.
Gaskiya ne.
Matsayinta na babbar yaya.
Matsayinta To amma duk da haka, a matsayinta na babbar yaya ko, duk da haka ake cewa, kuma haka mafi yawanci ƙasashen Afirka ɗin suke kallo, amma ita babbar yaya tana tare da karaya.
Kaga wannan gazawa ce.
Tana tare da karaya, karaya take tare da ita fa, amma ta tafi gyaran targaɗe.
Ta tafi gyaran targaɗe, gaskiya ne.
So da take da kaga ta tafi gyara, kaga dai.
Gyara karaya da take tattare ba, za ta gyaran targaɗe kuma.
So kaga
Tunda suna tura sojoji su daƙile juyin mulki a wata ƙasa, kuma bayan su ga ƙasar su mutane ba sa cikin kwanciyar hankali.
Ba samu tsaro da kyau.
Akwai ƙasashen, akwai garuruwan da an kai ga rufe makarantu ma akan matsalar tsaro.
Sosai, tabbas.
Duk akan issue na kidnapping da waye
A wannan gabar ne sai ya kawo mu cewa, ya tuna min da cewa yanzu haka ana ciki da murnar cewa an sako ɗalibai guda 100 ko cikin waɗanda aka wannan wanda har ake cewa suna fadar shugaban ƙasa ne ko ina ga makamancin haka, kuma ana kula da su.
sako yara. aka yi garkuwa da su. Ana kula da lafiyarsu.
Lafiyar su kafin a miƙa su ga iyalansu. So shin wannan nasara ce?
Da aka samu akan Wannan ba nasara bace ba.
Gaskiya bana ganin wannan nasara ce. Saboda idan har za a ba da damar da za a iya sace ɗaliban su yi kwanaki ba a samu an dawo da su ba, sai a wata gaba kawai za a zo, kuma ba wai duka ɗaliban aka dawo da su ba, za a zo wata gaba a ce an dawo da ɗalibai kaza. Gaskiya wannan kuma ba ne Gazawa ce.
Kaga wannan gazawa ce. Gazawa ce.
So kaga dai har yanzu wannan demokuraɗiyya ɗin da ake ta waƙe cewa ana yi a Najeriya, kawai har yanzu dai shafa labari shine tana da tasgaro saboda
Tana da tasgaro gaskiya, tana da
Tangarɗa tattare da
kaga idan muka duba, ba su yin abin da ya kamata, ba su yin abin da ya dace. Saboda idan za mu lura a haka, na ga wani bincike na wasu masana wanda suka yi na zaƙulo wasu kamfanoni har guda, ina ga aƙalla 51 wanda suke a arewacin Najeriya suka durƙushe, suka daina aiki.
Gaskiya ne, wanda suka durƙushe. Haka ne.
Ka gane? Kaga idan muka duba kamfanoni, mafi yawanci private sector ne, ko ba haka ba? So amma gwamnati kanta za ta iya taɓukawa, za ta iya ba da wata muhimmiyar gudunmawa wajen ganin tafiyar da su, ko ba haka ba?
Gudunmawa wajen ganin tafiyar da al'amuran kamfanonuwa.
Kuma wannan idan aka ce wa'annan kamfanonin suna aiki, Ka gane?
Kaga za a samu ci gaba sosai.
Za a samu aikin yi, matasa, za a rage zaman banza.
Za a rage zaman banza. Haka wannan harkar shaye-shaye da daba
Duk za a magance ta.
Za a magance ta, amma kuma sakamakon rashin yin haka, haka kuma zai ƙara haifar da wata illa kuma.
Matsaltsalu.
Kaga za a samu tunda ba aikin yi, kowa zai yi abin da ya ga dama. Amma sakamakon a ce kuma ana yin aikin, to za a rage wasu ayyuka daban-daban wanda ba su dace ba.
Tabbas, Malam Jabir, maganar ka haka ne. Ni kaina ya kamata a ce, saboda kaga ƙarancin rashin aikin yi a Najeriya abu ne wanda ya zama ya wuce shurin masaƙi, in ji Hausawa. Ka gane?
Kusan za a ce ya zama ruwan dare.
Ya zama ruwan dare. To kaga da a arewacin Najeriya rashin wannan aikin yi, ka gane, ya taka muhimmin rawa wajen taɓarɓarewar abubuwa. Ka gane? Saboda na ɗaya kaga wannan yawan barace-barace akan tituna.
Ƙwarai da gaske.
Ka gane?
Almajirai suna ƙara yawa.
Yawa suna ƙara yawa.
Ba yara ba manya.
Rashin Saboda dama dai idan aka je ana al'amarin bara,
Talauci yana ƙara shiga.
Ka san talauci
barace-barace akan tituna, ka gane, ka san fatara da talauci ne.
Talauci ya zo,
Sannan zaman banza, ka gane, kamar yadda ka faɗa Malam Jabir, da kuma zaman banza da rashin ilimi, ka gane?
Rashin ilimi.
So wannan yawa rashin aikin yi ai shi ya jawo da zaman banza, shi ya kawo barace-baracen, shi ya kawo su maula da dai
Aikin yi. Shi ne ke tafiya ya kawo wannan abun zaman banza.
Shi ya kawo
makamantansu.
Roƙo da za ka
daba da sauransu.
Na ɗaya in ka duba a gwamnatance, hukumomin gwamnati babu guraben da aiki zai wadaci mutane da sauransu.
Da za aiki zai
Sannan ka diba a ce har kamfanoni guda 51 Sun durƙushe.
Sun durƙushe. Ba sa aiki.
Ka gane? So wani sa'i sai nake tambayar ina manyan masu kuɗinmu, ina su jagororin, saboda wani sa'in mu daina ganin cewa a wai gwamnati kaza kaza, laifin gwamnati kaza.
Dole sai Kai ma sai ka yi
A'a.
Kai ma sai ka tashi tsaye.
hoɓɓasa.
Wannan kamfanonin idan aka duba mafi yawanci yanzu kaman a Kano, irin su Kano Textile da makamantansu, su ba fasa aiki.
Tashi
Ka gane?
Haka sun durƙushe.
Ba sa sun durƙushe.
Sun durƙushe.
To sai in ce a duk wani gwamna da zai zo me yake ya kamata a ce irin wannan ma ya zama priority ɗin shi.
Duba me yake jawo durƙushewar kamfanonuwan.
Ka gane? Na ɗaya dai kaga za a samu revenue generation misali, ka gane?
Gaskiya ne, gaskiya ne, eh. Kuɗin shiga.
Irin gwamnati za su samu kuɗin shiga,
Za ta samu
shiga.
sannan za a daƙile rashin aikin yi, saboda rashin aikin yi yana ba da wata nasaba da wajen ta'addanci.
Da nasaba Yana taka rawa wajen gurɓacewar
Gurɓacewar tarbiyya da
Kar mu manta yanzu dai duk da dai abin yayi sauƙi a nan jihar Kano, Kaduna da makamantansu. Kwanaki can faɗace-faɗacen daba sun da ƙwacen waya.
Da ƙwacen waya.
Idan ka ce daba, ka ce ƙwacen waya, duk da dai wasu na kallon cewa masu
Daba
da abu ɗaya ne.
aiwatar da irin wannan Ƙila a wasu na ganin kamar da bambanci, ka gane? To amma yau idan ka ga mutum na sai da ƙwaya, ai bai da wata sahihiyar sana'a ce, ka gane?
Da zai Da har zai zo ya zauna sosai.
Da zai zo. So ka ga ɗazu mabuɗin tattaunawar mu cin hanci ne, yaƙi da cin hanci.
Ci da rashawa.
So kuma cin hanci gudanar da wani abu na rashin gaskiya don ka samu kuɗin shiga, shi ne cin hanci.
Shi ma Ɓangaren cin hanci.
To sai mutum ya zo yana sai da ƙwaya. Da ya zo yana sai da ƙwaya, kaga dole za ka sa shi cikin wannan line, saboda idan ana maganar 'yan ƙasa na gari, babu yanda za a yi ka ɗauko mutumin da ke sai da ƙwaya ka sa shi a cikin lissafi.
Ɓangaren shugabanci ka ce za ka
Ka gane?
Ba zai ba zai ba.
To amma sai ka diba mafari, shin meye ya assasa hakan? Me ya jawo?
Dalilin rashin ƙarancin aikin yi ne ya jawo haka.
Good.
Yawancin kamfanonin ƙasar nan ba sa aiki. Akwai ƙasashen kamfanonuwa da yawa da suna aiki amma yanzu sun durƙushe.
Sun daina aiki.
Dalilan wasu abubuwa ko dalilin wutar lantarki ko akwai dalilai kala-kala wanda suke jawo durƙushewar kamfanonuwa. Kaga harka ce wadda gwamnati sai ta tallafa. An dawo da martaba wannan kamfanonuwa, an bunƙasa su, sun dawo aiki don a rage yawan zaman banza da matasa suke fama da shi a wannan ƙasar. Ta kai ta kawo wannan ƙasar, wasu suna barin ƙasar su tafi bulaguro, su tafi wata ƙasar neman aikin yi.
Tabbas.
Kaga wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Ya kamata gwamnati ta zauna ta duba akwai ƙarancin aikin yi a wannan ƙasa.
Wannan shi ake kira shi ne kamar fasa ƙwauri ina ko
Fasa ƙwauri,
Wanda za ka tafi ƙasar ka je neman kuɗi.
kuma ka je Yawwa, neman kuɗi da sauransu.
Amma kuma ni abin da nake fuskanta, sai nake ganin kamar manyan masu kuɗin ƙasarmu, sai in gani kamar ko mugunta ce, ko kuma son rai ne, ko kuma ba su son ci gaban ƙasar, ko kuma ba su son ci gaban matasa. Da za su zo ba za su gina kamfani a ƙasar ba, sai su ɗauki kuɗi su tafi can wata ƙasashen su gina kamfanonin, Kuma su ɗauki 'yan can ƙasar. Alhalin kuma ga ƙasar ka nan kuma fama da irin wannan
Ƙasar ka kuma tana buƙata ba. Gaskiya ne, wannan ma matsala ce.
Zaka ganin kamar wannan kamar mugunta ce ko kuma san rai ne?
Wata ƙasa kamar wace ƙasa misali?
Za ka ga ai masu kuɗin ƙasar mu maybe za ka Musamman 'yan kasuwa.
Musamman 'yan kasuwa ko?
Za ga suna da kuɗin da za su iya ɗaukan mutane sama da nawa ma tukunna. Da yawa za su ɗauke su, amma ba za su iya gina kamfanin ba a ƙasar, ko kuma sun kwammace su je su sa hannun jari a wani kamfanin wanda ba a ƙasa yake ba. Madadin a ce sun kawo ƙasar sun yi, kaga su sun amfana, gwamnati ta amfana, al'umma ƙasa sun amfana.
Sun amfana.
Amma kuma ni kaga abin da nake gani a nan, wayannan mutanen suna ƙoƙarin, suna tsoron durƙushewar kamfanonuwansu, tunda har suna gani daga sauran 'yan uwansu masu kamfanonuwa Sun ɗau wannan, sun gina kamfanin, amma kuma ƙarshe an zo an samu matsala, kamfanin ya durƙushe.
Kamfanonin da suke faruwa. samu,
To me yasa in akwai wata ƙasar da zaka je ka yi kamfanin ka ba zai durƙushe ba?
Yau
Kaga
Malam Awal, in na fahimce ka kenan, a taka ɓangaren ko kuma a naka fahimta.
A nawa fahimtar.
Gudun durƙushewar kamfani shine yake jawowa su mafi yawanci wasu manyan arewa, ko kuma irin in ce maka 'yan kasuwan arewa ba su yin kamfani a arewa, ba ma a arewa ba, Najeriya ma gabaki ɗaya suke tafiya wata ƙasa.
su bar ƙasar. Wasu manyan 'yan kasuwa. Arewa ba. Tafiya wani ƙasan su yi, gaskiya ne.
Shin wannan sai ya zama dalili, Malam Jabir?
To haka dai nake gani. Haka nake gani kamar zai zama dalili tukunna. Tunda idan da a ce an yi abin da ya kamata, sun bi hanyar da ya dace, da hakan ba za ta faru ba.
Ka dai ji batu.
Gaskiya ne.
Malam Jabir, ina tare da ra'ayinka, saboda na ɗaya dai ta wani ɓangaren zan ga laifinsu, ta wani ɓangaren ba zan ga laifinsu ba.
Gaskiya ne.
Saboda ai mafi yawanci duk irin wa'annan mashahuran da suka bunƙasa har suka kai minzanin iya yin kamfani, suna samun dama daga gwamnati. Yanzu ka gane, suna samun dama daga gwamnati.
Gaskiya ne sosai.
To kaga kenan suna da wata, akwai wata rawar da za su iya takawa ta nuna nusar da gwamnati cewa matsalolin da suke fuskanta.
matsaltsalin da suke fuskanta.
Yanzu kamar ɗazu ka kawo misalin wutar lantarki.
Gaskiya ne.
Tabbas kowa ya sani Najeriya
Akwai Tana fama da ƙarancin
ita.
tana fama da Idan ma ka lura ai akwai irin wajajen da ake kira industrial area.
wutar lantarki.
Idan kana gari, mafi yawanci wannan industrial area din zaka ga sun fi sauran gurare samun wuta.
sauran gurare
Yanzu kamar misali a Kano, in ka ɗauka ɓangaren Sharaɗa.
Sharaɗa Industrial Estate.
Kaga za ka kwatanta ta da nan ɓangaren, za ga ba a samun wuta sosai kamar can. Sakamakon su suna da kamfanoni da yawa wanda suka yawaita.
Kaga wannan yana taimakawa kamfanoni sosai da sosai.
Kaga wannan yana taimakawa kamfanoni da kuma al'ummar unguwar.
Eh, amma taimakawa ta ai suna taimaka ma kamfanoni ko yana taimaka ma mutanen da suke zama nan unguwar?
Mutanen da suke kusa da
Saboda ai kaka manta fa, Najeriya komai kuɗi ne, irin da irin abun nan da ake cewa iya kuɗinka ya shagalinka.
iya Gaskiya ne.
Babu yanda za a ai ba kyauta ake ba su waɗanda suke da kamfanonin nan.
Ba kyauta ake ba su ba.
Dole kuɗi suke sawa.
Amma kuma ka san ana samun irin wannan national grid, wanne duk wannan ai su ma suna ɗaya daga cikin matsalolin da za su jawo durƙushewar kamfani. Tunda yawancin kamfanonin ba sa iya siyan makamashin da za su gabatar da al'amuran wayannan kamfanin nasu.
Okay.
To kaga in ba wutar lantarki, ba ta yadda za a yi kamfani Ya aiki.
Ba ta yadda za a kamfani ya aiki.
Eh, ke na gane. Yanzu dai na fahimce ka, Malam Awal, yanzu kamfanonin nan da ake cewa guda 51 a arewacin Najeriya sun durƙushe, ba su aiki. Kai kana kallon cewa matsalar wutar lantarki ce?
Gaskiya da gazawar gwamnati, ba iya wutar lantarki ba ce, akwai abubuwa da dama wanda su sai ka zauna da masu wa'annan kamfanin su zaka zaka ji
wutar Da gazawar gwamnati. Zaka ji daga bakin su, za su faɗa maka.
Ko kuma masanan da suka shafi haka. Kaga kenan in na lura da kai
Dole matsaloli ne suke jawowa har ta kai kamfani ya durƙushe. Gaskiya.
Kaga gaskiya wannan abun takaici ne. Don haka ya kamata abun Allah wadai.
Abun Allah wadai ne.
Akwai ni wani sa'in in na zauna nakan tambayi kaina, amma duk da dai wasu sun ce wai ƙila kamar misali ne na wanda ke buga ƙwallo, ka gane, da kuma ɗan kallo. Sun ce wanda yake waje fili ya fi ganin kuskure, ya fi iyawa.
iyawa.
Kuskure wanda yake
Shine kamar yadda masu ma'abuta hikima suke cewa dokin mai baki Ya fi gudu.
Ya fi gudu.
To amma duk da haka wani sa'i gaskiya tari da yawa in aka tsare ni in ina magana game da jagoranci ko kuma shugabanci a Najeriya, nakan ce akwai son zuciya da kuma wani sa'i kaman makahon doki, ko kuma wani sa'i in ba kai in ce ma makahon doki, ai idan aka ce makahon doki, ai mutumin da ke da idanu ne akan dokin yake zai jan linzamin.
yake jan
Kaga wannan, a'a, wannan mota ce ga ta lafiyayya amma direban ta makaho.
Direban ta makaho ne. Kaga ba yadda za a je.
Ka gane? Babu. So kaga babu wani sa'i son zuciya Yana yin kakatutu.
Yana taka rawa.
Yawa, shi yake taka rawa, saboda idan ba haka ba akwai abubuwa ƙalilan da wanda in aka ce maka wannan shugaba ne ko jagora zai yi.
Wanda duk wannan abin za a yi tackling ɗinsa a wuce wajen.
Cikin da za ga ai ba wai dole sai an samu 100% ba. Ka gane, irin
Gaskiya ne.
In dai an samu ɗin.
at least A ce a samu 70% ma misali ba, ka gane,
80,
yayi.
Pending 80. Wallahi azim, a Najeriya inda za a ce muna samun 70%, to duk wannan raɗe-raɗin da tsiwa da wani waye da waye waye duk ba za a samu sauƙin su.
Haka ne gaskiya.
Saboda ɗazu dalili na ina son shigo da wata magana da na ce wai makahon doki. Kun san can kwanaki a cikin mutanen da gwamnati ko kuma shugaban ƙasa ya yi ma yafiya, ka gane, za ga akwai mutanen da ma ba su Ya presidential pardon ɗin nan, akwai mutanen da irin ba masu da rai.
Presidential pardon.
Amma an musu yafiya.
Amma musu
Amma an masu yafiya, wanda in ka zo ka diba, shin me wannan zai taka, wacce muhimmiyar rawa hakan zai taka? Kwatsam sai gashi ma yanzu a batun, kar ku manta da shekara 2 kenan da hawar wannan gwamnati ba a naɗa ambassadorship.
Ambassadorship ba,
Kaga dole ake samun tsaiko ta ɓangaren diplomasiya. Kaga wannan yana daga cikin wani dalili, saboda idan babu jakada, wato ambassador, kaga duk yana daga cikin irin yarfe da maganganu na ganin dama wanda har irin su shugaban ƙasan America da sauransu ya dinga yi a Nigeria, ko ka gane?
Da wanda yake
Gaskiya ne.
To yanzu abin da zai baka takaici, a cikin list na mutanen da aka naɗa ambassadors akwai mutum biyu wanda ma ba su da rai.
To wannan kaga abin takaici ne.
Kaga wannan abun kunya ne, abun tur ne.
Abun kunya ne. Shine.
Abun Allah ya wadai ne ma tukuna.
Kaga in
So kaga
an naɗa sunan mutumin naɗa sunan shi, a ba shi wani
dai har za a iya naɗa mutumin da ba shi da rai a ba shi wani mukami, to kaga an samu tasgaro a wannan.
Yawwa. So kaga idan ka duba, kafin ma in baku fili, shin wannan magana da muke ta cin hanci da rashawa, kaga still dai Tana ta taka rawa a ko'ina.
An samu koma baya. Tana taka rawa.
Gaskiya ne.
Eh, ka gani? So shin menene abin yi? Me ya kamata a ce jagorori su dinga yi? Shin jagorori bai kamata su dawo hayyacinsu ba? Ka gane? Tunda wannan ka iya nuna cewa idan har ana samun irin haka, kaga jagora ko kuma wanda yake shugabanci bai ma san me yake yi ba kenan. Sannan waɗanda suke zagaye da shi, wannan na nuna ƙarar cewa sun zama 'yan amshin shata kenan.
zama 'yan Kaga ba sa yin abin da ya kamata.
Gaskiya ne. Tunda Har za su iya ɗauko wanda ba shi da rai.
Wanda ba shi da rai.
Kuma a ce an naɗa shi ambassador, to waye ya kawo sunansa? Ya aka kai ga wannan matakin?
Aka sa sunansa har kuma shi shugaban ƙasan ya sa sunan nasa, aka yi approval ɗinsa, ya ce aka sanar da sunan nasa ya fito.
Har ya sa.
Kaga duk wannan ya zama kamar ya zo da son zuciya ma a ciki tukuna.
Ai wannan abin takaici ne ai.
Daga har shugaban ƙasan da kuma wayanda suke kewaye a tattare da shi.
Gaskiya ne.
Kaga dai wannan ya zama abin
Allah wadai.
Allah Gaskiya ne.
Ne. So irin fa Najeriya da muke ciki kenan. So mu har kullum dai magana muke, ba wai muna faɗin ra'ayin kanmu ba ne.
Kamar issue na presidential pardon. Kaga an zo an yafe, a ce an ce akwai manyan dilolin ƙwaya.
Sosai sosai.
Gwamnati ba ta da tabbacin ko sun gyarin ne, ya aka yi ne, za su dawo kuma su ci gaba da mu'amala.
Ko ba su An yafe musu.
An yafe musu.
Kaga ba tabbatar ba tukuna.
So shine kaga bai kamata ba, is high time a ce ana samun da irin wannan abun. Can an yi kaza, ga abin da ya faru. Yanzu nan an yi kaza, ga abin da
Still kuma ga abin da
ya faru.
duk irin jirwaye mai kaman wanka, duk abin kaga wannan shi zai alamta maka cewa gaskiya kaman 'yan Najeriya suna cikin wata mota ce wanda direban ta makaho ne.
An yi wanka mai kama da Wacce ake tafiya. Kawai tafiya ake.
Za a iya danganta abin da haka.
ba sai za a ci ba.
Gaskiya ne.
So, ka gani?
Kwarai da gaske.
Ka gani? So ya kamata shugabanninmu su san me ya kamata, su san kuma me bai kamata ba. Har kullum wannan dandali, wannan zaure na dandali ba yana yaƙar civilian ba ne ko kuma yaƙar gwamnati.
Gwamnati.
Ana so a kawo gyara.
A'a, burin wannan
Kawo gyara da ci gaban ƙasa.
A nuna musu inda matsalolin suke da waye.
Yawwa, da ci gaban ƙasa. Yawwa, shi yasa muke gayyato mutane masu mabambantan ra'ayi da sauransu, kowa ya kawo irin ra'ayin shi, ya faɗi meye mahangar shi. Ka gane?
Ƙwarai da gaske, ga abin da ya dace da abin da za a yi.
Yanzu in zan baka dama a gurguje, Malam Jabir, kafin mu naɗa tabarmar shirinmu, ya kake gani, wacce hanya a matsayinka na matashi, me ya kamata gwamnati ta yi don talakawa su samu sauƙi?
To na farko dai sai an cire son zuciya da kuma son rai. Musamman gwamnati ma da kuma waɗanda suke tattare da gwamnati.
Duk abin da yake kawo irin wannan, za a ga wanda ake cewa gafiya tsire da na bakinki. Za a ga wanda shugaban zai ce daga shi sai 'ya'yansa.
Ramin kura.
Ramin kura. Daga ke sai 'ya'yanki. To duk irin wannan yana kawo naƙasu da kuma koma bayan al'umma. Kaga duk da dai al'umma ce ta cicciɓa shi har ya kai ga wannan matakin da ya zama na shugaba. To amma kuma ya zama ake cewa motar da zaka tura kuma sai ta bule ku da hayaƙi.
Daga baya ta buɗe ka da hayaƙi.
Kaga duk irin wannan ya zama son zuciya za a ce da mugunta, tunda ka zo al'umma sun tura ka wakilci ko kuma sun zaɓe ka a matsayin na shugaba, madadin ka kawo musu sauƙi da ci gaban ƙasa, sai kuma kake gina kanka da kai da iyalinka. Kaga duk irin wannan ya zama koma baya ga shugabanni.
Kuma abin da za ka lura fa, su Mutanen da suka baka wakilci na alfarma fa suka yi maka.
jagorantar al'umma. Alfarma suka Kai fa ɗan aikin su ne, ƙwarai da gaske.
Kai fa ɗan aikin su ne. Kuma mutane da za su gane wannan wata sadaukarwa ce muhimmiya. Ka gane, a matsayinka na duka rayuwa ma gabaki ɗaya sadaukarwa ce.
Sadaukarwa ce, ƙwarai da gaske.
So shin ka je ka yi jagoranci, ka gane? Akwai fa mutanen da kar ka manta su suna amfani da dukiyarsu ne don su ciyar da mutane, su kyautata wa mutane. Kai kuma sai wannan mutane suka zaɓo ka, suka baka amanar dukiyarsu.
Dukiyarsu.
Kan cewa ka je ka shugabance su, ka kula da al'amuransu.
Ka kula da al'amuransu.
Kuma sai ka ƙi.
Kana gina kanka da
Kana gina kanka da kanka. Kaga koma baya ne sosai.
Kaga wannan koma baya ne da Sosai.
Gaskiya ne. Ni abin da nake gani gaskiya, gwamnati ya kamata ta tashi tsaye.
Malam
Ta tashi tsaye tsayin daka akan wannan matsalolin da ƙasa take fuskanta.
Suke faruwa, wanda ake fuskanta.
Musamman akan rashin aikin yi. Kaga wannan babban matsala ce. Da kuma matsalar tsaron nan. Wannan matsalar tsaron da kake gani za ta iya kawo za ta iya
Malam Awal, idan kai maganar rashin aikin yi, to ka kulle kowace ƙofa. Saboda wannan rashin aikin yi shine yawa, shi yake, shi yake
Gaskiya ne. Shine babban matsalar, shine babban matsalar da ake fuskanta. Shi yake jawo duk wa'annan abubuwan da suke faruwa, wa'annan matsalolin da suke faruwa.
Yau ka ji an tashi da wannan tashin hankalin.
Wannan gobe ka ji an ce da wannan
Yanzu da abin da
Kullum da abin da za a tashi
Gaskiya ne.
ni kira na shine ya kamata ba wai gwamnati kaɗai ba, a arewa, A arewacin Najeriya, saboda matsayinmu na 'yan arewa ba wai maganar son kai ba ne ko ɓangaranci ko
Al'umma ma.
Zuciya ko
ƙabilanci ko son zuciya. A'a, a matsayina na ɗan arewa kullum burina in ga yankin arewa ya ci gaba.
Ya ci
In ga wannan koken da ake na cewa arewa kara zube muke, arewa ba mu da murna ɗaya, akwai cima zaune, akwai me Yawwa.
Akwai cima zaune, akwai waye. Duk za ka ta ganin su.
To shi yasa wannan yana daga cikin dalilin da yasa da na ga wannan maganar na cewa kamfanoni guda 51 da suka daina suka durƙushe ba sa aiki.
Durƙushe ba sa aiki.
So ya kamata masu mashahuran mutanen da suke arewa, kar mu manta fa a arewa har akwai wani arewa ƙungiyar Consultative Forum ko?
Forum,
Akwai ƙungiyar matasan arewa, akwai ƙungiyar tsofaffi, ga su nan dai
ƙungiyoyi kala-kala.
Za ka ta ganin su birjik.
wanda suke magana, wanda mafi yawanci wa'annan ƙungiyoyin suna ɓoyewa sai lokacin da baka jin amansu, baka jin wannan ɗinsu, sai lokacin da aka buga gangar siyasa.
Baka jin
Sai lokacin da al'amuran gwamnati suka taso.
Suka taso, ka gane misali,
Ƙwarai da gaske.
Zaka samu labarin
saboda yanzu haka kaga kaman
Ba ga kenan ba bibiyar sabgogin talakawan ƙasa suke ba.
yanzu abin da zai baka takaici ba ma maganar wannan durƙushe kamfanoni na arewa ɗin ba, misali ga kamfanoni guda 51, kaga ya kamata su irin su wannan ƙungiyoyin su fito su nusar da gwamnati, bayan ga gwamnati kuma su nusar da mashahuran mutanen masu kuɗi da sauransu, a tada wannan kamfanonin don su taka rawar gani na daƙile Na zaman
Cewa ga abin da ake fuskanta A samu ci gaba na zaman banza.
Zaman
banza da rashin, saboda a yau idan matashi na da inda zai je in ya tashi, duk ba za ka riƙa ganin irin wannan abu.
Duk wannan abin ba za a samu wannan tashin hankali.
Saboda yanzu abin da zai baka takaici ma, misali kaga dan bullowar TikTok nan da makamantansu, ai ya ɗan engaging wasu matasan wanda ya ɗan ɗauke hankalinsu.
Ya ɗauke musu hankali.
Ka gane suna wannan. To amma still a haka a gwamnatance, ƙarƙashin hukumar, a hukumance kuma a gwamnatance, ai ana so a creating wani awareness na wayar da kan mutane kan wannan sabon tsarin tax ɗin nan, ka gane
Sabon tsari
Tax reform.
Da za a gudanar.
Gwamnati za ta gudanar.
To amma shin ana so al'umma su kansu ya waye, su san me ake ciki? Abin da zai baka takaici, babu ɗan arewa da aka ɗauko, duk da yanzu muna da su irin G-Fresh Al'amin, ka gane, ga su nan TikTokers ne kuma suna da wannan, amma abin da zai baka takaici babu ɗaya da
arewa da aka ɗauko aka bashi wannan dama.
Ka gane, kullum arewa za ka yi ta jin abubuwa cikas
Kala kala.
Kullum arewa ce zaka ji koma.
Kamar yanzu issue ɗin da yake faruwa na Wannan ambassadorship ɗin. Idan ka duba za ka ga yawanci daga kudu aka zaɓo su.
To ka duba.
Kudu tana da mafi rinjaye.
Kuma mu ke da yawa ɓangaren arewa.
Dama ma 19 state of the north.
To ka gani?
Wasu suna ganin cewa wannan kamar ƙabilanci ne ko wannan.
Well, Malam Awal da Malam Jabir, lokaci ba zai bar mu ba saboda yadda shiga da tattaunawa.
Ci gaba da
Gaskiya ne.
So amma insha Allahu a wani kashin idan mun samu halartar ku, mun ɗora daga inda muka tsaya. Shirin Dandali yana muku barka da zuwa. Ni sunana Muhammad S. Awal.
Ni sunana Awwal Yakubu Sa'id.
Ni sunana Jabir Muhammad Sani.
To masu kallon mu, kun ji daga bakunan baƙinmu na musamman, wato Malam Jabir da Malam Awal. Ni kuma naku Muhammad S. Awal, a nan nake ban kwana da ku a shirin Dandali kashi na 7. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba, wato kashi na 8. Kar ku manta ku bibiye mu a shafukanmu irin su Instagram, YouTube, Facebook, TikTok, wato a kafar Idon Matambayi Network. Mun gode.